An zauna an yi muƙabala ko wani abu makamancin haka da mutumin da ake zargi da ya yi rashin ladabi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan al'ummar duniya gabaki ɗaya suna kallo, suna da hankali kuma suna da tambayoyin da suke so su yi. Shin gwamnatin da ta gabata bata sunnanta yadda ake yi zama da wanda ake tuhuma ko ake zargi da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Quite sure ta sunnanta, ta nuna yadda ake yi. Takan na farko dai, daga cikin yadda ta nuna ana yi, live ake sakawa, ba zuwa ake a kunshe a yi magana ba sannan a sake dawowa a tura a ce ga yadda aka yi. One kenan. Secondly, gwamnatin ta gabata ta nuna mana cewa idan za a yi tattaunawa da wanda ake tuhuma da cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to takan saka alkali. Alkalin ne zai zama mutum ɗaya, mutum ɗaya take sakawa. Na uku, gwamnatin da ta gabata ta sunnanta cewa idan ta saka alkali ƙwaya ɗaya, takan gayyato waɗanda suke tuhumar wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta aje su gefe ɗaya, shi ma ta aje shi gefe ɗaya, su masa tambayoyi. Wannan biyu, uku, uku kenan ko huɗu. Na gaba, wadda suka gabata sun sunnanta, sun nuna cewa yadda ake yi shine ba bayanin ingancin hadisi ko rashin inganci mutum zai zo ya yi ba. Abinda zai yi, zai nuna waɗannan kalmomin da su ake tuhumarsa wanda ya faɗa da Hausa ya kuma raba su ga sunan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai nuna su a littafi ya ce ga su a hadisi suka zo ko kuma a wurin bakin wani magabaci. Abinda ta sunnantawa ta sunnanta kenan. Akasin haka zai sa dukkan musulmin duniya shakku ya shiga kan ransu, su fara tuhuman ya aka yi haka ya zama haka, shi wannan me yasa haka ya zama haka, ko dai tsoron ko threat in ne yayi yawa, underground threat da wanda aka gani da wanda ba a sani ba shine yawa ya kai zuwa ga ayyurin wannan abin da aka yi. Ba wanda ya zauna yau yana buƙatar cewa wani wanda ake zargi da ya taɓa manzo Allah sallama ya zo yayi bayanin cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba, maganan malam wani ko ba maganan ba, wannan ne dalilin.